Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah. A ci gaba da rusa dalilan da Dr. Idris yake jin yayi riko da su, har ta kai ga yake ruɗuwa, yake nuna cewa lallai rawani al'adar Larabawa ce kawai, ba sunna annabi ba. Sai mu ce a zaman da ya gabata kun ji gun da ya nuna cewa lallai manzan Allah ɗin fa da gaske ya sa rawani, amma kuma wai ya ce ba sunna ba ce. To yanzu kuma za mu ji gun da yake nuna cewa shi kansa rawanin manzan Allah baya sawa wai sai a wurin yaƙi, kamar yadda za mu ji.
Ba sunna ba ne. Inda manzo Allah yake sa rawani wurin yaƙi ne, don a bambance tsakanin musulmai da kafirai. In ka ga mutum da rawani wurin yaƙi, ka san musulmi ne. In ka ga ba rawani, ka san abin da ya tabbata kenan.
To amsar da za mu baka a nan shine wannan magana taka ba gaskiya ba ce. Akwai wuraren da ba wurin yaƙi ba wadda manzan Allah ya sa rawani. In abun mu kawo maka ishara ne da wasu daga cikin hadisan, sai mu ce Ibn Uday ya fitar da wannan hadisi, ƙala yake cewa kana linnabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam amamatun sauda. Manzo Allah ya kasance yana da baƙin rawani, yulbisuha fil idaini, wanda yake sanya wannan baƙin rawanin a sallan idojin nan guda biyu, babban sallah da ƙaramar sallah kenan. Saboda haka wannan ya nuna ma manzan Allah yana sa baƙin rawani a idoji biyu. Hadisi na gaba yake cewa, wanda wannan kuma daga Muslim ne ma, ya ce ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alal minbar. Rawin ya ce na ga manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi akan mimbari, wa alaihi alhali a kansa akwai amamatun sauda, bakin rawani. An ga manzan Allah akan mimbari da bakin rawani. Hadisi na uku shine hadisin da ya fito daga Tabarani, yake cewa inna Jibril nazala ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jibril ya sauka akan manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, wa alaihi alhali a kansa akwai amamatun sauda, akwai bakin rawani. Saboda haka manzan Allah da wurin yaƙi da wurin da ba yaƙi ba yana sa rawani. Ka je ka duba hatta a Fathu Makka, manzan Allah bakin rawani ya sa, kuma ba yaƙi ba ne Fathu Makka. Sannan idan mutum ya je duba cikin Suratu Ali Imran aya ta 125, daidai gun da Allah yake ce musawwimin, zai ga a cikin tafsir na al-Imam Tabari ya fitar cewa wa kanat simal mala'ika yawmu badrin ama'im sudan wa yawmu Uhud ama'im hamra. Ya kasance shigar da mala'iku suka yi suka zo taimakon muminai a ainihin yaƙin Badar sun saka baƙaƙen rawani ne, amma kuma a Uhud sai suka sa jajayen rawani su mala'ikun. Kaji mala'ika yana sa rawani, to amma ka ce rawanin al'adar Larabawa ne. Ban sani ba su ma mala'ikun sun zamo Larabawa ne ko kuma da wani dalili abin da manza Allah ya aikata za ka ce al'ada ce ta Larabawa, don kawai kai baka sawa, don kawai waɗanda kake suka daga 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙa da 'yan Izala su ɗin suna sa rawani, sai kai ka fito ka ce sa rawani ba addini ba ne? Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.